أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Rabi'atu Abdulaziz, tare da ni kuma akwai 'yar uwa
Zainab Bintu Aliyu,
wanda tare da ita za mu gabatar da shirin a yau insha Allahu. Kamar da yadda kuka sani, tashar Auladun Salihun tasha ce wacce ta ta'allaka akan faɗakar da mutane, ilmantarwa, kai har ma da wa'azantarwa, wanda a yawan Allah ya yarda za mu tattauna ne akan zakatul fitr da kuma idul fitr, wanda insha Allahu Malam Rashid bin Alqasim, wanda aka fi sani da Asadul Islam, shine zai amsa mana tambayoyinmu a yau. Malam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna amsa gaisuwa da kuma fata alheri zuwa ga baki. Malama Rabi'a, da kasancewan ba bakuwa ba ne a fuskan mutane masu bibiyan social media. Ina muku barka da zuwa. Allah subhanahu wata'ala ya hada fuskokinmu baki ɗaya a gidan aljanna. Wannan darasi da kuka ɗauko darasi ne wanda yake da nasaba ya kuma dace da yanayi da ake ciki, wanda ya kamata mutane su ilmantu da abubuwan da ya kamata su yi kafin lokacin ya yi. Ba wai sai lokaci ya yi ba a zuwa ana tunanin ya za a yi. Wannan shine. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu daman yin faɗan abin da yake shine daidai. Na'am.
Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyin da za mu yi wa malam a yau. Malam, wai menene ake nufi da Idul Fitr?
To, abin da ake nufi da Idul Fitr, wato idi kai tsaye za a iya cewa ma'anansa idin buɗe baki. Ma'ana shine mutum ya kame bakinsa na tsawon kwanuka 30 ko kuma 29, baya ci baya sha sai faduwar rana. To yanzu kuma an zo ƙarshen da zai buɗe bakinsa, an ba shi dama ya ci ya sha, saboda wannan fitir ɗin ya samu wato ainihin buɗe baki kenan. To shi yasa ake kiranta da wato ainihin Idul Fitr. Kuma wannan ya samo asali ne a cikin sunnoni da kuma sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyi wanda suka yi ishara dangane da haka. To a taƙaice dai shine ma'anan Idul Fitr ɗin da kike magana akai. Allah ta'ala ka samu dace.
Sannan kuma tambaya ta gaba, shin akwai wasu irin zikirori ne da ya kamata a yi kafin a tafi masallaci? Domin na ji an ce akwai wasu zikirorin da ake yi. Sannan kuma na ji mutane suna cewa idan dai har za a tafi masallaci ya kamata a canza hanya in har akwai wata hanya ta daban. Idan dai har an tafi masallaci, wajen dawowa a canza hanya in za a koma gida. Yaya gaskiyan wannan magana take?
Shi idi asali ya samo asali kamar yadda ya zo cikin hadisi na Anas bin Malik kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutane a jahiliya suna yin idi ta jahiliya duk shekara. Da ya zo sai ya gansu a wannan yanayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah fa ya canza muku ya ku musulmai, tunda yanzu tun baro jahiliya sun shiga musulunci, kin ga ba za a yi abubuwa ta jahiliya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa Allah ya canza muku mafi alherin idi, shine an ba ku idi so biyu, da Idul Fitr da Idul Adha. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunantar da ita, wanda babu na ukunta. Idi biyu muke da shi, ba na uku. Duk wanda ya kawo wani biki na uku, wannan kanshi yake mawa, ba wai addini ya tsara mawa ba. Haka mu idi biyu muka sani, daga Idul Fitr sai Idul Adha. To saboda haka wannan idi ana yin shi a wannan lokaci, kuma ana zuwa masallaci a wannan rana. An so kuma duk wanda zai je masallaci a wannan rana ya yi wanka, ya sa kaya tufafi mai kyau ranan. Sannan an so kafin ya tafi masallaci ya fara cin wani abu, tun da ya rufe bakinsa. Shi a Idul Fitr kenan, ana so kafin mutum ya je masallaci ya fara sa wani abu a bakinsa. Sabanin shi kuma Idul Adha, ana so mutum ya kame bakinsa kafin ya je masallacin, iya dawo ya ce. Wannan shi kuma ana so mutum ya wato ainihin buɗe bakinsa kafin ya wato ainihin je masallaci. Sannan abu na gaba, idan an je wannan, idan an tashi za a tafi masallacin, Za a fita a yi takabarbari. Ana so mutum ya yi takabbara a wannan rana: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum bai wannan yayi. Sannan ana so idan mutane sun tafi, in za su dawo, a tabbata cikin hadisi cewa ana so mutane su saba hanya, in suka biyo wannan hanyar su biyo ta wata hanya daban. Duk da kasancewan shari'a ta kan yi bincike kan hikiman da yasa ake yin wani abin, ake yin umarni ga wani abin, amma wani abin ko baka san hikimansa ba, inda an ce addini ya tsara, kawai ka karɓa hannu biyu, ba sai ka ji hikiman ba. Wani abin kana iya sanin hikimansa, wani abin ba dole ba ne ka san hikiman da yasa aka tsara. Wasu malamai sun yi jihadin cewa hikiman shine ana so mutane su canza hanya domin ya zamanto kafirai sun gane cewa musulmai suna da yawa. Wasu malamai sun faɗi haka, wasu kuma sun ce saboda ƙasa da tuka ta ba da shaida dangane da takun mutum, kamar yadda Allah ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To idan mutum ya je wannan rana, ana buƙata ya zama mutane sun yi, an samu attahanni'a, shine barka da za a ta yi, wanda in ka haɗu da ɗan uwanka, mai tabbata cikin hadisi, abin da ake faɗa in kin haɗu da ƙawarki ko ɗan uwanka shine taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Shine madadin mutum ya ce hafi sallah, sai ce taqabbalallahu minna wa minkum. Ko in kin ce hafi sallah, sai ki kara da taqabbalallahu minna wa minkum, ko barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum. Shine duk wanda ka haɗu da shi, ya an yi sallah lafiya? Eh, lafiya la, to taqabbalallahu minna wa minkum. To wannan shine abin da wato ainihin ya sawwaka cikin abin da ya kamata jama'a su fahimta dangane da idi da ke zuwa yanzu. Allah ta'ala ka datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na shine akan zakatul fitr da ake fitarwa. To ma shin tukun menene zakatul fitr din?
Fitr shine zakkan fidda kai. Idan akwai abubuwan da mutum ya yi na kusakure cikin azuminsa ko wani abu haka da ya faru, wannan zakkan tana iya zama kafara ga da abin da ya cikin watan Ramadana. Shine zakkan fidda kai, kuma ana fitar da shi ga kowa da kowa wayanda suke ƙarƙashin ikonka. Kai mai gida ne, har yaro na goyo za a fitar masa da sa'i guda ɗaya. Shine zakkan fidda kai. Kuma ana fitar da abin da jama'a suke mu'amala da shi ne a gari. Ya danganta da abincin garinku. Abincin garinmu yanzu akwai shinkafa, su gero, dawa, masara ko mutum ya danganta da abincin da kuke amfani da shi, da shi za kuwa wato ainihin ba wa mutane a matsayin zakkan fidda kai. To saboda haka ma'anan zakatul fitr kenan shine zakkan fidda kai, mutum ya samu kafara na zunubansa da kuma samun falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wato ainihin abin da ya gabatar na alheri. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya karɓe ba don mu. Wannan shine abin da ya ta'allaka game da zakatul fitri. Sa'i ɗaya ake fitarwa, sa'i ɗaya shine za a fitar da sa'i ɗaya zuwa ga bayan Allah, a raba ma mabukata. Saboda hikiman da yasa ake fitar da shi, ana so a fitar da zakkar kafin a je masallaci ne. Idan aka je aka dawo, to ba zakka ba, kai zakatul fitr ba, ka dai sadaka ka samu lada, amma babu zakkan ba kai ba. Kuma wajibi ne ga duk musulmi, wannan mutumin goro ne ko mai mata ne ko waye, wajibi ne ka fitar da shi, sai dai in kai ma baka da shi. In baka da shi kana jira a baka, aka kawo aka baka, shi kenan. A wannan yanayi, hikimar da yasa ake so a fitar da ita kafin a je masallaci shine wani a ranan bai da abin da zai dafa, watakila abin da kika kai mishi ranan shine zai sa a dora a cikin tukunya. To saboda haka ana fitar da shi, ana ko ana sauran kwana 3 sallah ko sauran kwana 2 mutum zai iya fitarwa, ko ranan sallah zai iya fitarwa, amma ba a fitarwa bayan an dawo idi. Wannan shine. Allah ta'ala ka samu dace.
Malam, kamar mutum ya aurar da yarsa, ta tashi daga ƙarƙashin shi, ba ta ƙarƙashin shi, tana ƙarƙashin mijinta kenan. Shin ita ma zai iya fitar mata da wannan zakatul fitr, ko kuma ɗan da ke ciki ba a riga an haifo shi ba, shin shi ma za a iya fitar mishi da wannan zakatul fitr? Kuma malam, wasu ba su san menene wannan sa'in da ka ce ba, ko akwai wani suna da za a kira shi da shi ta yadda mutane za su fahimta?
Zakatu, wannan zakkan, idan mace ta yi aure yanzu, ai nauyinta baya kan mahaifinta, nauyinta yana kan wa? Yana kan mijinta. Saboda haka ba miji ba babanta zai fitar ba, mijinta shi zai fitar. Sannan idan Yaro yana ciki ba za a fitan mashi ba saboda ba a haife shi ba tukunna. Na goya ake magana, wanda aka haifa shi za a fitan ma, amma wanda yake ciki ba maganan shi. An san ma zai rayu ko ba zai rayu ba, ba wannan magana. Wannan shine Allah subhanahu wataala da sa'i kuma mudun nabi ina ji kaman uku ne yake ba da kaman sa'i ɗaya, ko mudun nabi uku shi ke ba da sa'i ɗaya. To in mutane ba su san sa'i ba, to sun san mudun nabi. Aka auna guda uku shi zai ba da wa sa'i ɗaya, sai a ba mu buƙata. Wannan abin shinkafa ne, gero ne, dawa ne, musamman yanzu da ake sa'atul usra, ana cikin musiba, ba abinci, mutane sun shiga halin kakanuka yi lokacin da ya kamata mutane su kara. In ka ga dama za ka iya auna na mutanen gidanka gaba ɗaya ka ba mutum ɗaya. Wataƙila yaranka 10 da matanka biyu, su 12, ga ka na uku 13. To in ka auna sa'i 13, ai ba ƙaramin abinci ba ne. Za ka iya ba ma wani mutum ɗaya wanda zai ta ci har bayan sallah, ya daɗe yana ci, sai dai ta ji da na cefa ne. In ga dama za ka yi kala da falalanka da kyautatawanka ka ce ga wannan ma a ƙara na cefa ne. Duka wannan yana daga cikin rahamar da ake so, wanda zai sa musulmai su riƙa son junansu saboda ana taimakekeniya. Ko ba wai ana nufin cewa a yi shi lokacin zakatul fitr, har ba wannan lokaci ana so a ci gaba da taimaka ma al'umma. Allah ta'ala ya datar da mu ya karɓi ibadunmu.
Malam, na ji kamar kayi magana akan idan dai har mutum yana da hali zai iya fitar da zakatul fitr. To yanzu sa a ce a misali mutum bai ba shi da aure, ba shi da iyali, amma kuma yana da halin da zai iya fitar da zakatul fitr, to zai iya fitarwa ko kuma dole sai mai iyali ne zai fitar da zakar?
Ai abin da na faɗa ne da zo. Gaurawa da yawa ba sa fitarwa. Ba ana nufin sai mai mata ba, dai kana da shi ka shiga cikin son wanda ya zama wajibi. Yake ga mutum da wayan 30,000, wayan 40,000, wayan 60,000 a hannunsa, wai ba zai fitar da zakatul fitr ba, wai ba zai fitar da zakatul fitr ba. Wannan wajibin fa yana wuyanka, sai ka sauke shi. In babu ne to ake maganan babu su, yanzu ya sauka a wuyanka. Ko mutum ne ko yana da mata ko da mata, tunda an ce a fitar da ma wanda yake goyo goye kuma bare kuma wani kuma can balagagge. Wannan shine, Allah ya shiryar da mu.
To malam, kamar wannan saurayin da ba shi da iyali, shin zai iya ce ma iyayen shi akan su kada su fitar, shi zai ɗauki nauyin fitar musu da wannan, ya halasta?
Ya halatta mana ya ɗauki nauyin ga iyayensa. Watakila iyayensa ba su da ƙarfi, shi kuma yana da ƙarfi, shi ke ɗaukan da wani yan gida. Sai ce duk ku bari zan fitan muku, shikenan ya taimaka musu. Haka ake so dama, haka ake buƙata. Hakan da ya yi shine dai ma albarka kuma ya yi daidai. Allah ta'ala ka datar da mu.
To malam, kamar mu da nabi ɗin nan da kai magana, ka san akwai babba akwai ƙarami. To idan ƙarami ne shi kuma yana matsayin guda nawa ne za a fitar da yanda za a samu wa'annan sa'i ɗaya? Idan kuma babba ne shi kuma yana matsayin guda ɗaya ne da za a fitar da wannan sa'ayin ko dai?
Wanda za ki gan shi babba, wanda shine ake kira sa'im. Ƙananan su ne wanda za a irga su ya ba da babban guda ɗaya. Shine abin da yake. Allah ta'ala ya samu dace.
Masu kallon mu, zan iya cewa a nan muka kawo ƙarshen tambayoyin da za mu yi wa malam insha Allahu. Ina fatan mun faɗakantu da waɗannan abubuwan da malam ya faɗakantar da mu a yau. Da fatan za mu